Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Garba Kore ya shawarci talaka yayin da aka ga 'yan siyasa suka taru a auren iyar Rabi'u Musa Kwankwaso. Rabi'u Musa Kwankwaso, ɗan takarar shugaban jam'iyyar NNPP a zaɓen 2023, ya yi zargin jihar Lagos da hassada rigimar masarauta a jihar Kano. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, dan na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura.
Kuma na sha gaya wa talaka, zan kuma ƙara gaya wa talaka ya daina rigimar siyasa. Ka ga 'yan siyasan nan, Kwankwaso gaba ɗaya jam'iyyarsa iya Kano take motsi, amma ka ga mutanen da suka zo suka halarci ɗaurin auren nan a Najeriya, 'yan APC sun fi kowa yawa. Gwamnatin APC muke yi, Kwankwaso baya ciki. Kuma 'yan PDP, ka duba yawan gwamnonin da suka zo. To talaka nan yana ta faɗa da ɗan uwansa, talaka yana faɗa da nasa. Mutanen nan bakin su ɗaya, kuma ko kana so ko baka so bakin su ɗaya. Duk abin da ake yi a gwamnatin nan ta tarayya da 'yan PDP da 'yan APP ake yi. Yanzu ka kallaci Kwankwaso ma ka ce masa ɗan APC, baka zalunce.
Rabi'u Musa Kwankwaso, ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar NNPP a zaɓen 2023 kuma jagoran tafiyar Kwankwasiya, ya yi zargin wani shiri daga Lagos na mulkin mallaka akan yankin Arewa. Kwankwaso ya bayyana wannan zargi ne yayin da yake gabatar da jawabi a wajen bikin yaye ɗalibai na jami'ar Skyline da ke Kano. Ya kuma yi iƙirarin cewa Lagos tana da hannu a rikicin naɗa sarakuna a jihar Kano. Tsohon gwamnan jihar Kano ya yi nadama kan matsaloli da ke addabar yankin Arewa, ciki har da matsalolin tattalin arziki, rashin tsaro, talauci, yunwa da kuma wasu nau'ikan cututtuka, yana mai cewa wannan yanayi ba shi da kyau ga ƙasar nan. A cewarsa, a yau muna gani a fili cewa ana gudanar da ƙoƙari daga ɓangaren Lagos na mulkin mallaka akan wannan yanki. A yau Lagos bata bari mu zaɓi sarki ba, sai Lagos za ta zo tsakiyar Kano ta naɗa wadda take so a matsayin sarki. Kwankwaso ya kuma taɓo batun tattara haraji, inda ya ce a yau mun san cewa matasan Lagos na ƙoƙarin kakkaɓa haraji da kwashe kuɗaɗen harajinmu daga Kano da sauran wurare wannan yankin zuwa Lagos. A yau, kamar yadda muka gani, har ma wayoyi da muke ƙoƙarin rijistan su a nan Kano, akwai ana ƙoƙarin mayar da su da kuɗaɗen haraji zuwa Lagos, ko ma 'ya'yanmu da suka kafa masana'antu da dama daga cikinsu a nan Kano da arewacin Najeriya, har ma da bankuna, ta wani hanya ana tillasa musu su mayar da hedikwatar su zuwa Lagos, wadda hakan ke sa a kwashe harajin su zuwa Lagos. Tsohon gwamnan ya kuma yi magana kan bambanci da ke tsakanin masu kuɗi da talaka, inda ya ce mun ga ƙoƙarin wasu mutane na kara talautar da talakawa tare da karawa masu arziki kuɗi, kuma ya yi imani wannan ya fi hasari. Don haka Kwankwaso ya yi kira ga 'yan majalisar dokokin ƙasa daga yankin Arewa da su farka su tabbatar da cewa ba a zalunci yankin ba. Ya ce a wannan lokaci ina kira ga dukkanin wakilinmu na majalisar dokoki ta ƙasa da su zuba ido sosai don kada su aikata komai da zai zalunci mutanen arewacin Najeriya, musamman Kano. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.